Ƙarancin maniyyi, mutum sai ya ce yana da ƙarancin maniyyi, yadda idan ya zo mu'amala sai ya zamanto maniyyin ɗin kaɗan ne. Za ka iya yin amfani da wannan haɗin da za a gaya maka. Mutumin kuma da yake samun tsinkewar maniyyi ɗin, sperm ɗin shi, idan ya mu'amala sai sperm ɗin ya riƙa tsinkewa, yana fitowa kamar ruwa, ya canza daga ɗabi'arsa wadda aka sani ta sperm. Za ka yi amfani da wannan haɗin. Mutumin da kuma ya zamanto maniyyi ɗin yakan canza, ba tsinkewa ya yi ba, ba kuma fita yake kaɗan kaɗan ba, ya canza kala ne ko ya lalace ya gurɓace, za ka yi amfani da wannan haɗin. Haɗi ne na musamman wanda an gwada shi kuma mujarrabin tajariba kuma an gani. Sai ka saurara da kyau ka ji me da me za ka haɗa. A dabino ne na ba da, dabino wanda aka sani. Idan an samu dabino ajuwa min babu aula, idan kuma kowane irin dabino ne ma zai yi, ba lallai sai ajuwa ba. Sannan kuma mai taushi ne aka samu ko mai ƙarfi ne duk zai yi. Kamar mu nan muna rayuwa cikin Afirka, za ka ga mafi yawancin dabinanmu za ka gansu suna da ƙarfi. To idan irin su ne za ka samu ƙwara 14, sai a ɓare, sai a fasa su a cire ƙwallayen. Idan an cire ƙwallayen sai a zuba su a cikin ruwa, ya'ani a zuba su cikin kofi sai a zuba ruwa, ya zamanto ruwan ya sha kan dabinon, sai a bar shi ya jiƙa. Misali in ka jiƙa shi ƙarfe 6 na safe, to sai da safe kuma, ƙarfe 6 na yamma sai 6 na safe, sai a tace ruwan. To wannan dabinon shi za a yi amfani da shi. Ya danganta, idan kuna da abin sarrafawa na zamani, ya'ani blender, sai a markaɗa shi. Amma in za ka markaɗa, in blender ce kike da ita, sai a zuba wannan dabinon, sai a ɗauko abubuwa kamar haka. A cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa, za a iya ɗaukar ɗaya amfani da shi. Na farko za a iya amfani da kindirmo mai kauri mara tsami. In ba a samu kindirmo ba za a iya yin amfani da nono, a madara ta shanu ya'ani. In ba a samu madara ta shanu ba za a iya samun nonon raƙumi. In ba a samu nonon raƙumi ba za a iya dama shi da yogurt mai kauri. In ba a samu duk waɗannan da na lissafa ba, to za a iya dama shi da madara ta ruwa kowace iri. Sai a niƙa shi a dama shi. Sai ya zamanto shi ne abin da za ka fara sha da safe kafin ka ci komai. Da daddare kuma kafin ka kwanta, in zai yiwu shi ma sai a sha sau biyu. In ba zai yiwu ba sai a amfani da shi sau ɗaya. Wannan za ka ɗauki kamar tsawon wata ɗaya. Wata ɗaya kana amfani da shi. In dai abin da ya shafi ƙarancin maniyyi ne, ko tsinkewar maniyyi ne, ko lalacewarsa, ko ya'ani ya zamanto yana fita a tsinke ɗin haka ba kauri. To wannan idan ka yi shi za ka yi mana addu'a cikin yardar Allah. Idan kuma kana buƙatar wanda mu muke sana'antawa, to sai ka tuntuɓe mu domin ƙarin bayani. Allah ya sa mu dace ya ƙara mana lafiya.